Sauri, saboda ina son nan da wata 2 in sa 'yan haya a gidan nan.
Insha Allah Hajiya, za ga kafin lokacin, karki damu.
To shikenan.
Insha Allah.
Allah ya bada sa'a. Za a kawo abin da aka buƙata in Allah ya yarda.
To na gode Hajiya. A gaida gida.
Za su ci.
To, ina fata ba wata buƙata ne saboda ina so ci.
Akwai mana. Babu kayan abinci a gida. Komai ya ƙare fa.
Ya babu kayan abinci? Ba shekaran jiya nan na saye kayan abinci ba?
To, Umma ta kwashe komai.
Ta kwashe kamar ya?
Wasu ƙawayenta sun zo ne ko su waye ni dai ban sani ba, ta ce in kwashe duka abincin kawo musu, wai sun kawo mata kuka.
Shikenan, tunda taimako ne ya dama wannan shine arziki. Ba damuwa, idan na fita yanzu zan je store in so sai in siyo abin da kamata ce na siyo sai in to.
Sai ka dawo.
Harisu, lokaci ya yi da ya kamata a ce ka dawo cikin hankalinka. Waya maganan kuɗin Alhaji Habibu ne, yaushe za ka ba su kuɗinsa?
Eh to, abin da ke faruwa shine wallahi kuɗin nan kullum da su nake kwana nake tashi. Amma ka san yadda al'amuran suke, sai dai insha Allah zan yi ƙoƙarin cewa na bashi kuɗinsa.
Ka san dai mutumin nan ba haƙuri yake da shi ba, domin na ji yana maganan zai kai ka kotu. Saboda haka ka gaggauta ba shi kuɗinsa domin ka kare mutuncinka.
Ba damuwa, insha Allah zan san yadda zan bashi kuɗinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Gashi. Ɗazu bayan fitanka aka kawo takardar nan, baka daɗe da fita ba. Lafiya, me ya faru? Menene?
Sammaci.
Sammaci. Waye ya kai ka kotu?
Ɗaya daga cikin mutanen da suke bani kayan ya kai ni kotu don yana bi na bashi.
Bashin nawa?
Miliyan 50.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miliyan 50.
Ƙwarai.
Ina za ka sami miliyan 50 ka maida musu da kuɗinsu yanzu?
Ai ni ba wannan bace damuwata. Damuwata ita ce da zarar an samu labarin cewa an kai ni kotu, sauran mutanen da suke bi na kaya, wanda suke bi na bashi, duk za su ce in biya su. Kowa na shi sammacin zai biyo baya idan ban biya ba.
Subhanallah wa ni'mal wakil.
Ya aka yi haka? Ka bari haka ya faru har su. Da kuɗaɗen mutane sun taru a kanka. Dama ai shi sana'a da kuɗaɗen jama'a ba shi da amfani. Ga sana'a ta zo ta rushe maka. Ai wannan ba abin kirki ba ne. Ai bai dace ba. Shi yasa dama aka ce ka ɗauki kuɗin jama'a ka je kana sana'a da shi. Duk lokacin da jama'an nan suka yi waiwayi kuɗinsu babu su, wata matsala ne. To yanzu ga irin ta nan. Ba kuɗi. Sun ɗauke ka sun maka ka a kotu. Ga magana duk ya bazu gari, ana ta yawo ana ta maganan ka cewa ka ɗauki kuɗin mutane kana sana'a da shi, sana'a ta zo ta rushe maka, kuɗi ya rushe maka a kai, kuma an kai ka kotu. Yanzu ya za a yi kenan?
Umma, wannan ba zai sa in ɗaga hankali na ba. Dalili ko shine arzikin nan gaba ɗaya da na samu Allah subhanahu wata'ala shi ya bani. Kuma idan yau na waye gari babu shi, shi ya karɓa abinsa. Saboda haka ni dai zan yi iya bakin ƙoƙari na ga cewa na ba kowa hakkinsa.
Haka ne.
Wata uwa, wata uwa
To Allah ya baka ikon biya.
ce. Akwai uwa ‘Ya'ya su yau jinya.
Amin.
Wata uwa, wata uwa.
Kuma dama wata alfarma nake nema a gurinki.
A'a, Harisu, wace irin alfarma ka so ne ma Allah ya sa zan iya.
Tunda muka fara shiga kotun nan ne, komai nawa na haɗa na sayar. Har jari na duk na ɗauka na bibiya basukan da ake bi na. A halin da ake ciki yanzu, ba ni da wani abu da nake dogaro da shi illa wannan gidan da muke ciki. Shi ne nake so in roƙe ki da Allah ko rance ne ki bani na 100,000. Sai in samu ko ƙaramar sana'a ce in riƙa yi in ya so a hankali. Idan na samu sauƙi sai in biya ki.
Ai, ina Harisu. Wallahi kaga ga gidana can. Masu aiki suna ta aiki ban ma gama ba. Kuma hatsin da na siya na ajiye a ƙauye, ina tunanin zai yi tsada har yanzu kaga ya ƙi tsada. Kuma dabbobi na da ake min kiwo duk ciki ne da su. To yaushe za a ɗauki dabba da ciki a ce a saida in ba dai wata babban lalura ba.
Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya su yau jinya.
Harisu dai a yi haƙuri a duba gaba dai babu a nan. A yi haƙuri. Na, ai ba a haka. Allah dai ya sa ai dace.
Iri ce wannan wa za ya ban amsa.
Amin.
Wata uwa, wata uwa.
Baka samu kuɗin ba ne?
Wallahi ban samu ba. Tun safe ba abin da nake yi sai fafutuka gani ya za in samu wannan kuɗin, amma abin ya gagara.
Amma ka ce za ka yi wa Umma magana ko za a samu wani abu a wajenta.
Na tambaye ta amma abin da ta ce ita ma ba ta da shi.
Ba ta da shi. Haba, me yasa Umma take haka? Kowa ya san Umma ta fi ƙarfin 100,000 yanzu haka.
Haka ne. Amma tun ta ce ba ta da shi ya za a yi. Ni wannan fa ba shi ba ne abin da ya dame ni. Abin da ya dame ni yanzu ko kayan abinci ba mu da shi a gidan nan, gashi kuma ba ni da kuɗi, ban san inda zan sa kaina ba.
Allah ka agaza mana a cikin wannan mawuyacin halin da muke ciki.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma, wajen ki na zo.
Ina sauraron ki Bilkisu.
Dama akan matsalar da Harisu ke fuskanta ne. Ya kamata a ce kin ara mishi wannan 100,000 tun da kina da shi. Saboda ya samu ya dan fara wata sana'ar da za a ce mun samu abinci a gidan nan mu mamanci.
Lallai Bilkisu wuya ki tayi ƙwari. Hakke kin samu gurin zama a gidan nan da zaki zo ki kalli fuskata kina gaya min irin wannan magana. Ko?
Umma, ni fa ba wannan maganan nake yi ba, kuma duk abin da kike tunani ba shi nake nufi ba. Gani nai ya kamata a ce kin taimaka mishi, idan baki taimaka mishi ba wa zai mishi? Na tabbata da irin halin da Harisu ya shiga ciki yanzun nan, da kuma irin taimakon da ya yi a gidan nan, da wata uwar ce miliyan 1 za ta ɗauka ta bashi a take ba tare da ta yi wata tunani ba.
To ni ba wata uwar bace. Ba zan iya ɗaukan kwabo na in bashi ba. Duk kuɗin da kike gani da kaina na neme shi. Ba a gindin mijinki na samu na ɗibi wannan kuɗi ba. Ke kanki kin riga kin sani. Naki da kike ɗiba kike ma ƴan uwanki hidima ba ki kalli naki ba sai nawa. Ai dama duk idan ki akan nawa kika sa ido. Kuma baran gaya miki kwabo ba zan ɗauka in bashi a cikin kuɗi na ba. Tunda shi ya turo ki, ki zo ki ci min mutunci akan haka sai so ya same ni.
Umma, kuɗin nan fa da kike da shi ta hannunsa ta biyo fa. Sannan fa ni fa ba fa shi ya turo ni ba. Gani ne kawai ya kamata a ce kin taimaka masa saboda idan mutanen waje suka ji abin da ke faruwa a gidan nan wallahi mutuncinki zai zube a idonsu.
Ai na zube ina nan. Bari ya zo ba shi ya sa ki ba. Ai sai ki zo ki gama ki tsaya ki gama ƙare min rashin mutuncin tukuna ba sai kin tafi ba. Tsayawa za ki zo ki ƙara samun rashin mutuncin. Me ya ki na gudu ki tafi ki bani? Zai zo ya same ni idan shi ne ya turo ki ki zo ki yi min rashin mutunci. Za ki zo zai zo ya same ni. Mara mutunci kaga yarinya mara kunya? To ba zan ba da ba.
Ai na ɗauka kina da nutsuwa da hankalin da ba za ki aikata irin wannan abin ba. Ni na ake ki je wajen Umma ki je ki gaya mata wannan magana? Ba ake ki ba. Akan me za ki aikata haka? Na ɗauka tunanin ki ya wuce haka. Umma, ki yi haƙuri kin ji. Da Allah ki yi haƙuri.
Haka ba za ta sake faruwa ba.
Dama ka turo ta ne ta zage ni. To shikenan. Ashe dama ta abin da ake min a gidan nan ba dan Allah ake bani ba? Ana min ne dan wata rana a yi min gori? To shikenan.
Abin da nake so da ke yanzu, ki gaggauta ba ta haƙuri akan abin da kika yi mata.
Umma ki yi haƙuri, ba zan sake ba.
A'a, ba sai kin bani haƙuri ba. Dama ni tun da kika so kika yi wannan maganan kayana na nan na haɗa na ajiye su guri guda. Daɗin abun ni ma ina da gidana da na gina. Zan tattara ina wai nawa in je in koma in zauna. Kafin wata rana a wayi gari ki ɗauke ni da mari in baya nan. In ya zo kuma ki ƙarya ki ce ke baki ba. Kuma duk inda na faɗa za a ce ba za ki ba. To saboda haka gara in tattara ina wai nawa in tafi. Tun mun ana shaida mu.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Maganar nan bata kai ga haka ba. Me zai kawo a ce ki tattara kayan ki ba gidan nan? Ki yi haƙuri.
Kaga, ni ba zan zauna a gidanka ba. Kaga tafiya ta ma ne.
Wace iri ce wannan waza ya ban amsa? Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kisu.
Sannu da zuwa.
Umman ta gama kwashe kayanta ne?
Ta sa an kwashe mata komai nata ta bar gidan tuntuni.
Ni fa gaskiya yadda rayuwa ta zama yanzu ko abincin ci ba mu da shi. Ina ganin zan ɗauki gidan nan in sa shi a kasuwa. Ko na samu kuɗin da zan riƙa juyawa in sake fara kasuwanci.
Kamar kana raina ko jiya sai da na yi wannan tunanin.
Tunda abin ya zama haka, an jima zan samu ɗaya daga cikin dillalan nan in ya so sai a sa gidan a kasuwa a sai da shi.
To.
Wannan garin kwaki ne na siyo, ki jiƙa mana mu sha.
Wace iri ce wannan waza ya ban amsa? Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya.
Hello Bashir. Yanzu Bashir duk yawan simintin nan da na kaya ƙare. To ba damuwa. Ɗazu ma masu aluminium suka kira ni suke mun magana. Na ce zan aika musu da miliyan 1. Na aika musu ya isa za su yi komai zai daidai ko? To shi kenan. Na gode. To, na gode. Yawwa. Sai an jima. Yawwa.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yan abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya su yau jinya. Wata uwa. Wata uwa, wata uwa, wata uwa Wata uwa na sanya
Bilkisu, tun da muke gidan nan ban taɓa ganin ki a cikin irin wannan halin ba. Tun da muka shiga wannan ƙangin kuma kin jure har zuwa wannan lokacin. Ina fata ba wai wannan halin da muka shiga ba ne ya sa ke ma gidan ya fara gundura ki har kika shiga wannan yanayin da nake gani. Ki haƙuri saboda na san cewa wannan abin ba mai ɗaurewa ba ne. Kin ji?
Ba wannan dalilin ne ya sa ni kuka ba. Tun Da nake zaman gidan nan bai taɓa isa na ba daidai da rana ɗaya, saboda kai nake kukan nan. Ina mamakin yadda mutum kamar ka zai tsinci kansa a irin wannan yanayin. Amma a ce gaba ɗaya mutane sun juya maka baya, sun manta da irin alkhairin da ka musu.
Duk abin da na yi wa wani a rayuwa ba na yi ba ne saboda wata ran nima ya saka min. Idan mutum ya ga dama ya saka min, idan bai ga dama ba ya saka min. Amma ni dai na san cewa duk abin da na yi, na yi shi ne saboda Allah. Kuma al'amura na gaba ɗaya babu wanda na danƙawa illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ki haƙuri. Na san ba za mu dawo a cikin wani halin da muke ciki ba. In Allah ya yarda, wata ran za mu fita daga ciki. Ki daina kuka kan wannan. Kin ji?
Harisu, gaskiya ba zan yaudare ka ba, ko kuma in gaya maka ƙarya. Maganan kaya da kake nema a wurina gaskiya ba zan iya baka ba. Ba don komai ba saboda matsalan da ka samu a kasuwa.
Ba ka gane abin da nake nufi ba. Ina nufin idan na baka kashi ɗaya cikin kashi uku na kuɗin, ka bani kaya, na je na juya sai in sake dawowa ka sake bani wani. Har lokacin zan fara siye da kaina.
Na fahimce ka Harisu, amma ka sani ba ma ni kaɗai ba, duk faɗin kasuwan nan ba wanda zai ɗauki kayansa ya baka saboda matsala. Kuma na fahimci duk abin da kake nufi, amma gaskiya ba zai yiwu ba.
Shikenan Alhassan, na gode. Zan koma.
Ya haƙuri.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa.
An yi harama.
Za mu tafi. Insha Allah nan da wata ɗaya zuwa wata 2. Muka samu sarari za mu dawo mu ƙara ganin ki. Insha Allah.
Yana da kyau. Godiya nake. Amma dan Allah an tafi kar a manta da ni. Ɗan abin da aka samu an samu hannu na gari. A bashi ya dinga kamu. Ko ba yawa a dinga miƙawa ana kamu.
Insha Allah.
Saboda kun san ina da hawan jini.
Ba matsala in Allah ya.
Dinga ɗan siyan magunguna.
Gaskiya ne.
To na gode.
Insha Allah za a dinga aikowa akai-akai insha Allah.
Allah ya kiyaye.
To amin amin.
Allah ya sauke ku lafiya.
Amin amin.
Godiya nake.
To sai mun dawo,
Sai mun dawo.
To Allah ya tsare.
sai mun yi waya.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yan abin.
Kin ganki ko? Yanzu ke in bar da rigimanki a cikin daren nan ina za mu je mu samu agwaluma?
Ato, ba ni nake bukatan agwaluma bebin ka ci, amma ka kuma za ka yi kuma sai mu koma.
Mu koma?
Eh mana to.
Ni na isa? Oh, ai duk inda za mu samu agwaluman nan ai sai mun je mun nemo ta.
Ah to.
Haba ina. Yanzu ai ni babban buri na kawai in ga Allah ya sauke ki lafiya. Kin san idan kika haifi ɗa namiji sunan da zaki samu? Ke ma kin san sunan da kika so Awwal za a samu shi.
Haka dai wallahi.
To idan kin haifan mun namiji Awwal zaki samu.
Baby Awal.
Awwal za mu samu shi ko?
Eh.
Yawwa, idan kuma mace ce ke ma kin san sunan da zuciyata ta fi so sunanki.
Eh. Sosai. Allah.
Yawwa.
Wallahi kai. Kaman bar dariya.
To amma yanzu ina za mu je mu samu agwaluman nan dan ita ce ke gaba.
Da na zo ne na gaba kenan sai na ce bari in jira ki, ki zo tukunna mu gaisa sannan tafi.
To tun da ka zo baka ganni ba, ba sai ka wuce kai tafiyanka ba? Ai ka zo ne ka in baka ganni ba ka ji guri ya shiru ka lallaba ka je kai min sata.
Haba Umma. Ya za a yi ni ina matsayin ɗanki in miki sata? Ai ba zai yiwu ba. Na dai tsaya ne dai kawai saboda ki zo, kuma idan ma na ga wani zai ha'ince ki ai ni zan hana.
To tun da na zo ai sai ka tafi gidanka. Dare yayi.
Ganne kwana biyu ba mu gaisa ba, abin da yasa na zo kenan dama, amma da Allah ki haƙuri.
Wannan duk salon sata ce. Duk salon sata ce. Ka wuce ka tafi gidanka to tun da na zo wuce ka tafi. Wuce ka tafi.
To Umma ki
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya su
Amin alaikum assalam.
Wata uwa, wata
Ha, Zainabu.
Na Umma.
Umma guga da tsakar ranar nan.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Tare kuke ne? Sanda zuwa.
Ina wuni Umma?
Na gajiya.
Ba gajiya.
An zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Kin ga dama daga asibiti muke, ƙanwar shi ce bata da lafiya, sai na ce to mu biyo mu duba ki.
Ikon Allah. To ya cikin nata?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin amin.
Sannu. Kin ga ko dama kin zo kan gaba. Ina neman ki dama. Sai kuma gashi Allah ya sa kin zo. To mu shiga daga cikin wannan.
Umma, bari in kama miki gugan kafin ku dawo.
To shikenan. A'a. To ya kuka baro ta ita mai ciki?
Da sauƙi.
Ikon Allah, Allah ya ƙara lafiya. Zainabu.
Na Umma.
To ana dai ɗan samun wani abu ana ɗan ciska a hannunsa dai ko.
To Umma, kin san dai yanayin garin yanzu. Ba kuɗi yanzu. Shi kanshi kuka yake da kasuwar tasu.
Ke banza ce. Ke ko irin ƴan karere nan mata mata baki iya ba inda zaki masa wayo ki ɗan anshi wani abu a hannunsa. Kullum ki dinga ce bai da kuɗi. To yanzu idan yana da kuɗin nuna miki zai iya ce yana da shi? Ai ko yana da shi ɓoyewa zai iya nuna miki bai da su. Ke kuma kina ta biya masa cewa babu.
Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Me haka?
Eh. Na gaya maka mu muka zuba maku ƙwallo ɗai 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 har guda uku, kuka samu guda ɗaya da ƙyar penalty. First leg ɗin yadda aka yi kenan, kuma wallahi in kuka zo gidanmu ma abin da za mu kuma yi muku kenan, kuma ka sani league dai bana iya hannunmu, wallahi tallahi mu za mu ci league ɗin nan. Zan kira, zan kira.
Menene haka kike jin wannan ƙauri haka? Nawa. Hasbunallah.
Garin Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
Ke da Allah ki rufe min baki, wani irin ya haƙuri. Kayan nan da na siya da zan je na anko da zan yi amfani da shi. Yanzu yaya kike son ta ina kike son fara wannan al'amari? Wannan ya ja min asara wallahi ta.
To ki yi haƙuri, kin ga ma sama ne, to za ki ɗaurawa sai ki maida nan ɗin sama.
Kina hauka ne? Kin san nawa na siyi kayan nan? 6,700 kenan aka siya min kayan. Ina kike son sake samun wani 6,700 in siya wannan kayan? Ni fa asara ba za ta hau ni ba. Sai dai ta hau ku. Kada a ce na yi rashin mutunci.
Wata uwa ce.
Idan ya biya ni ba zan ce a'a ba. Duk wannan ba rayuwa ba ne. Eh? Wannan wani irin abu ne haka? Ji abin da kai mun asara?
Umma, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, tsautsayi ne.
Akan me? Ai ni wallahi ba zan taɓa yadda ba sai ka biya ni wannan kayan. Idan ka biya ni kuɗin kayan nan ba zan iya ansa ba, hannu biyu zan ansa. Saboda ni asara ba za ta bi ni ba.
Haba Umma.
Kwarai da gaske, me kike nufi? Yi min asara? Ki ce kan na ansa?
Nawa aka siya Umma?
6,700 aka sai kayan nan. Ki fa mai da hankalinki. To, Da ba kai na ake ba, ai ko me na faɗa daidai ne. A to me kike so faɗi? Wannan wani irin abu ne haka? Bai cika ba ai, 6,000 ne nan. Ba su cika ba. Saura 700. Ina ɗaya. ₦100 ya rage bai cika ba. Ba za a baka ba.
Wannan su ne abin da suka rage a jikina gabaki ɗaya, Umma.
Ni wannan me za su ce ba, ni gaskiya kuɗin nan saura jaka ɗaya. Dan ni gaskiya ina bin ka bashi. Dan ba zan iya yadda in ko yanzu ya kake so ne, ba zai yiwu ba ne gaskiya, ni sai ka ci ko min.
In Allah ya yarda ko zuwa gobe sai an kawo miki.
A'a, ba zai yiwu ka ce sai gobe ba. Yau dai ina jiran ka anjima. In ka bari har sai gobe, yaushe na ka kawo na cika, na je na siyo, na kai aka ɗinka, sannan na zo na goge shi. Ai kaga ka ja min wani abu kuma daban.
Haƙuri.
Ina bin ka bashi, yaushe za ka kawo min?
Ko zuwa anjima in Allah ya yarda.
Ina jiran ka, ba kar ya kai gobe, wani irin gobe ne da nake son in je in sayo wani in kai in ɗinka in tafi, ba maganan gobe. An jima ina jiran ka da yamma ka kawo min sauran jaka ɗayan sai in je in canzo wani. Ku yi sauri ma ka je don ka ƙoƙari ka kawo min. Ina jiran ka yawwa. Ki bi shi ku je, in ma bai iya dawowa ba ya baki ki kawo min, ina jiran ku. Dan ni ba zan iya barin wannan kuɗin ba haka. Eh, wannan wani irin rayuwa ne di bayan da ya min asara haka, wannan ai babban asara ne. Wannan wani irin abu ne haka? Zani mai tsada haka? Wannan ai zai dawo. Wallahi da ba dun kunyan fuskar Zainab ba, da zan ce wannan kuɗin ma ba za su isa ba, sai ya ƙaro su.
Kisu. Dan Allah ki je ki samu Umma. Ki ce mata ta zo ta ga.
Bari ya mutu da kukan rashin samun abu ɗaya da ke ne kaɗai za ki iya yi masa.
Bilkisu, kada ki tsaya dogon magiya, tafiya ne ba zan yi ba. Ki je ki faɗa masa Allah ya bashi lafiya. Dole ne? Yana tattare da matsala? So kike matsalarsa ta shafe ni? Ko yaya kike so? Ba zan tafi ba. Gara ma za ki tattara ki tafi ki tafi. Ba inda za.
Ga labaran bi da bi. A jiya ne muka samu labarin waɗansu 'yan fashi da suka faɗa komar 'yan sanda. 'Yan fashin sun haɗu da fushin hukuma ne bayan ba ta kashi da aka yi da su dab da wani ƙauye da ke garin Ikko. 'Yan fashin sun daɗe suna aikata irin waɗannan mugayen ayyuka nasu, inda suke tare mutane suke ƙwace musu ababen hawansu da kuma dukiyoyinsu. Ga rahotonmu daga wakilinmu da ke birnin Ikko, Umar M. Sharif.
Ba wani abu ne ya sa muka faɗa cikin wannan mummunar sana'a ta fashi da makami, illa son tara abin duniya da tara kuɗi. Kuma mahaifiyarmu ce ta sa mu muka shiga cikin wannan mummunar sana'a, saboda tana nuna bambanci a tsakanin 'ya'yanta da wanda yake da kuɗi da wanda baya da kuɗi. Mu kuma ta tsane mu saboda ba mu da kuɗi. Shi yasa muka yanke shawara muka shiga cikin wannan sana'a, saboda muna so mu yi duk abubuwan da za mu yi, mu samo mata kuɗi mu kawo mata domin ta daina ganin baƙinmu kuma ta so mu a matsayinta na uwarmu. Shi yasa muka yanke wannan shawarar ta duk halin da ya kamata mu shiga, mu je mu nemo kuɗi ko ta wace hanya ne mu kawo mata domin ta daina ganin baƙinmu. Shi yasa muka yanke shawarar muka shiga cikin wannan sana'a ta fashi da makami.
Da aka tambaye su ko suna da wani saƙo da za su gaya ma iyaye masu irin wannan halin, sai ɗayan ya ce.
Ni saƙona ga iyaye masu hali irin na mahaifiyarmu shine su ji tsoron Allah, su kyautata mu'amalarsu da 'ya'yansu.
Su sani cewa babu mai azurtawa sai Allah. Su daina ɗaura buri da niyan tara kuɗi ta hannun 'ya'yansu. Mu ma wannan mummunan hali ne na mahaifiyarmu ya kai mu cikin wannan halin da muka tsinci kanmu.
Bana in Allah ya yarda za ki ƙasa mai tsarki ki sauƙi farali. Na biya miki kujera. Bilkisu, na rasa abin da zan ba fifiko tsakanin mutuwa da rayuwa. Saboda rayuwa ba ta da amfani a gare ni idan har mahaifiyata tana fushi da ni. Me daɗin rayuwar in ba ni da albarkata a tare da ni, in ba ta murmushi ko ta yi dariya lokacin da ta gani? Ba shakka mutuwa zan yi. Don na fara ganin surar mahaifiyata a tsaye a kaina. Mutuwa zan yi, Bilkisu.
Ka daina irin waɗannan maganganun. Ba za ka mutu ba. Kana da sauran kwana.
Ba mafarki kake yi ba. Ni ce da kaina na kuma tako da ƙafafuna. Ka yafe mu. Ka yafe mu. Ka yafe mu.
Ki daina faɗa wannan magana. Wannan kalmar da kike furtawa ba wani abu zai ƙara ba face fushinki a gare ni da ƙarin alhaki.
Wata uwa, wata uwa.